Gudanar da zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana na ɗaya daga cikin muhimman ƙudurorin hukumar zaɓe mai cin gashin kanta ta ƙasa, la'akari da cewar hakan shine asasin samar da zaɓen gaskiya da adalci. La'akari da muhimmancin da ke ga sarakuna ga samun nasarar cimma wannan guri, ya sa hukumar zaɓen mai cin gashin kanta ta ƙasa gudanar da taron tattaunawa da shugabanni da mambobin majalisar sarakuna ta jihar Zamfara don lalubo hanyoyin gudanar da zaɓen gwamna da na 'yan majalisar jihar da ke tafe cikin kwanciyar hankali da lumana. Taron, wanda kwamishinan hukumar zaɓen ta ƙasa mai kula da jihohin Sokoto, Kebbi da Zamfara, Farfesa Muhammad Musa Kalla ya jagoranta, ya dai samu halartar manyan sarakuna da kuma wakilan wasunsu daga masarautu 19 da ke faɗin wannan jiha. Kwamishinan hukumar zaɓen ta ƙasa ya shaida sarakuna cewa hukumar ta yaba da irin gagarumar gudunmuwa da suka bayar ga samun nasarar gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar ƙasa da aka gudanar a kwanakin baya cikin lumana, tare da fatar za su rubanya wannan ƙoƙari a zaɓen gwamna da na 'yan majalisar jiha da za a gudanar a ranar Asabar mai zuwa.
Musamman tunda zaɓen gwamnoni da 'yan abuga ya fi tarkace da wancan wanda aka yi na shugaban ƙasa. Muna roƙonku, kamar yadda kuka yi ƙoƙari a wancan, ku ƙara ƙoƙari a wannan ma, a ja kunnen jama'a, musamman talakawa, a zanna a yi zaɓen nan lami lafiya.
Manyan sarakunan ƙarƙashin jagorancin mai martaba sarkin Zamfaran Anka kuma shugaban majalisar sarakuna ta jiha, Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad, sun ba da tabbacin ci gaba da amfani da hanyoyi da dabarun da Allah ya fuwace masu wajen faɗakar da al'ummominsu game da buƙatar tabbatar da zaman lafiya kafin lokaci da ma bayan kammala waɗannan zaɓuka.
Mu za mu iya namu tun kamin yau muna yi, amma za mu ƙara musamman tun da kwana kamar 3 da rage zuwa zaɓen. To za mu ƙara kiran iyayen ƙasa da hakimai da can shugabannin siyasa gaba ɗaya, za mu kira su ƙara tunatar da su.
Sarakunan sun kuma yi amfani da damar wajen tattauna wasu matsaloli da aka ci karo da su a zaɓukan da suka gabata, tare da kiran ɗaukar matakan magance su. Kwamishinan hukumar zaɓe mai cin gashin kanta ƙasa mai kula da jihar Zamfara, Farfesa Sa'idu Ahmad Babura, ya dai ba da tabbacin duba waɗannan matsaloli don yin abin da ya kamata game da su. Jamilu Ibrahim Gusau.